Wannan karamci ai ba ma na jiha ɗaya ba, har ya shahi duk Najeriya, tunda duk al'ummar da ka yawo suka shigo nan suka hau mota, to za su jinjina mai, za su yi godiya ga abubuwan da ya yi. Mun gode ma Allah, mun gode ma wannan gwamnati. Allah shi ƙara ɗaukaka shi, kuma shi ƙara ci gaba, kuma shi ƙara maimaitawa. Alhamdulillah.
Wayannan motoci da mai girma gwamna ya diba, ya auna, ya ga cewa idan aka kawo su, talakawan al'ummar jihar Zamfara za su samu sauƙin harkar transporters. To ya zanna ya ga ya kamata a kawo wayannan sabbin motoci saboda matahiya su samu sauƙi dangane da charges na kuɗin mota. In ka duba wasu wajeje, ana ɗauka zuwa Abuja 15,000, 17,000, amma nan in ka zo mass transit, wurin motocin sufuri, ana ɗauka ₦10,000. Kamar inda ake ɗauka ₦10,000, za ka ɗauka 6,000. To kaga wannan talaka zai ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma alhaƙiƙanin gaskiya, kayan a kawo waɗannan sabbin motoci mun samu ƙalubale da dama. Da muna sa mota guda zuwa Abuja, amma kahin motar nan guda ta cika, daga duniya ce. Wata ran ma ba za ta cika ba, haka za mu asallami motar nan. To amma yanzu an waye gari cewa wurin nan za ka ga ya cika da al'umma. Bayan haka za ka ga cikin garin Gusau akwai motoci waɗanda aka kawo na sufuri na waɗanda suke town service, manyan motoci waɗanda za ka ga talakawa suna amfana da su, har dai mata da 'yan makaranta. Za ka ga ana yawo cikin gari bus stop bus stop, wanda za ka ga al'umma ana ɗaukar su kyauta, in ji mai girma gwamna, ya ce su more ma gwamnati. To wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a jiha, wanda a ƙasashen Turai muka ga ana wannan, amma yanzu ya zo jihar Zamfara, talakawa suna amfana da wannan gwamnati, suna yabo, suna jin daɗin wannan gwamna mai adalci.
DW Hausa, Hausa, Hausa.